Majalisar Dokokin Najeriya sun fusata kan batun kashe Naira biliyan 81 na dashen itatuwa. Gobara ta hallaka sama da mutum 60 a Afirka ta Kudu. An buƙaci kotu da ta soke naɗin da aka yi wa Hannatu Musawa. Jirgin ƙasa ya take mutane biyar a Italiya. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Roma ta kammala ƙulla yarjejeniyar karɓar aron Lukaku daga Chelsea.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Fara'a TV na dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai bincike kan yadda aka yi amfani da asusun raya muhalli da alkinta yanayi da wasu kuɗaɗen asusun da ya shafi shirin dashen itatuwa da aka fi sani da Great Green Wall Project ya soma binciken hukumar da ke lura da shirin kan yadda ake zarginta da kashe Naira biliyan 81 domin dashen bishiyoyi miliyan 21 a jihohin Arewa da ke kan iyakar Najeriya. Jihohin sun haɗa da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kano da Jigawa da Bauchi da Gombe da Adamawa da Yobe da kuma jihar Borno. Daraktan hukumar Yusuf Maina Bukar ya shaidawa kwamitin cewa hukumar ta kashe sama da Naira miliyan 697 wajen gyara ofishinta da kuma sama da Naira biliyan 11 wajen gudanar da manyan ayyuka. Ya ƙara da cewa galibin kuɗaɗen da hukumar ke samu sun fito ne daga cikin kashi 15 cikin 100 na kuɗaɗen asusun aikin alkinta yanayin da muhalli da kuma waɗanda gwamnatin tarayya ke samarwa. Baya ga wannan ma, kwamitin ya kuma binciki Babban Bankin Najeriya game da wasu asusun ajiya fiye da bakwai da bankin ya san da su. Kwamitin ya bayyana cewa ya zama wajibi su gudanar da cikakken bincike kan wannan batu, duba da irin maƙudan kuɗaɗe da hukumar ke samu daga gwamnatin tarayyar Najeriya da ma sauran ƙasashen waje, amma ta sauka daga kan turbar da aka ɗora ta a kai. Ma'aikatan agajin gaggawa da 'yan kwana-kwana a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu sun ce sama da mutane 60 sun mutu sakamakon gobara da ta tashi a wani rukunin gidaje. Jami'an sun ce mutane da dama sun ji mummunan rauni, kuma hukumomin sun ce ba a kai ga gane musabbabin tashin gobarar a ginin mai hawa biyar da ke wata unguwa a tsakiyar birnin ba. Mai magana da yawun hukumar ba da agajin gaggawa Robert Mulaudzi ya shaidawa majiyarmu cewa 'yan kwana-kwana sun yi nasarar fito da wasu mutane daga ginin, ya kuma ce wutar ta mamaye ɗaukacin ginin, wanda hakan ya zama abu mai matuƙar wuya ga ma'aikatansu, amma duk da haka za a ci gaba da neman waɗanda watakila suka maƙale a ginin. Wata ƙungiyar farar hula da ake kira Incorporated Trustees of Concerned Nigerians ta kai sabuwar ministar raya al'adu Hannatu Musawa kotu, inda ta buƙaci a soke naɗin da aka yi mata. Ƙungiyar ta kare manufofinta kan buƙatar hakan saboda ƙorafe-ƙorafen da suka biyo bayan gane cewa ministar bata kammala aikin yi wa ƙasa hidima ba, wato NYSC. Masu shigar da ƙarar ƙarƙashin jagorancin Deji Adeyanju sun buƙaci kotu ta duba kundin tsarin mulkin ƙasa ta fayyace musu idan mutum na iya haɗa aikin hidimar ƙasa da ta NYSC da kuma muƙamin minista a lokaci guda. Sannan sun buƙaci a ci tarar ministar Naira miliyan 100 da kuma Naira miliyan 1 kuɗin ɓata lokaci a kai ta kotu. Takardun da Takardun da suka miƙa wa kotu mai shafi 13 sun kuma bayyana cewa Hannatu Musawa ta amsa cewa yanzu take NYSC ɗinta, kuma an tura ta Abuja domin hidimta wa ƙasa. Ƙorafin nasu na jaddada cewa babu dokar NYSC da ta amince mai hidimta wa ƙasa ya karɓi wani aiki na gwamnati ko kuma muƙamin siyasa. Ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a yi adalci a wajen wannan shari'a. Ma'aikatan layin dogo biyar sun mutu bayan wani jirgin ƙasa mai ƙarfin gaske ya banke su a ƙasar Italiya. Ma'aikatan dai na ɗauke da kayan aikin da za su yi amfani da su wajen gyara wani layin dogo a lokacin da jirgin ya banke su a kusa da tashar jirgi da ke Turin. Rahotanni sun bayyana cewa wasu ma'aikatan biyu da ke tare da biyar ɗin da ibtila'in ya rutsa da su sun tsallake rijiya da baya. A ɓangare guda kuma, 'yan sanda sun ce suna gudanar da bincike kan lamarin. To a fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta kammala ƙulla yarjejeniyar karɓar aron Romelu Lukaku daga Chelsea, wanda zai shafe tsawon kakar bana yana takawa ƙungiyar mai doka gasar Serie A leda. Roma ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho ta bi sahun manyan ƙungiyoyin Turai da suka miƙa buƙatar karɓar aron Lukaku ne bayan da Mauricio Pochettino ya bayyana cewa ɗan wasan baya sahun waɗanda zai yi amfani da su a wannan kaka. Lukaku, ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 30, da kanshi ya zaɓi komawa Roma fiye da Inter Milan, ƙungiyar da ya kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai a bara, amma kuma suka yi rashin nasara a hannun Manchester City. Wasu rahotanni sun ce gabanin komawa Roma a yau Alhamis, ƙungiyoyin League ɗin Saudiyya da dama sun tuntuɓi ɗan wasan na Belgium, amma ya yi watsi da tayinsu. Tuni dai Lukaku ya isa Roma, inda ya samu tarba ta musamman daga dubban magoya bayan ƙungiyar da suka yi dafifi na tarbar shi. A jawabin da ya gabatar, Lukaku ya ce tarba da ƙaunar da ƙungiyar ta nuna masa za ta ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen bayar da gagarumar gudunmawa a ƙasar. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.